Wato abin da ban mamaki, mace mai sallah ta juye ta zama ita za ta je ta kai jikinta wurin kafiri, ya mata kwalliya, ya mata ado, har a ƙirji zai mata. Ba ruwansu da wannan. Mata aure mijinta zai ɗauke ta ikaita, wai ta zama 'yar zamani. Kuma an magana mutane su ce suna son Annabi alaihi, suna son iyalin Annabi alaihi. Na Fatima radiyallahu anha ita kasa kwanciyar hankali ta yi, sai da Nana Asma'u bintu Umais, ita ce take zuwa gurin ta radiyallahu anha suke hira. Ta ce, na ganci ki cikin damuwa, me ya same ki ne? Sai ta ce, abin da yake damuna a duniya ƙwaya ɗaya ne tak ya hana ni nutsuwa, shine ran da zan mutu a ce maza ne za su zo su sa ni a gaba su mun sallah suna ganin tudun jikina. Wannan yana hana ni bacci. Nana Asma'u bintu Umais ta ce, to ki kwanta da hankali, na ga a ƙasar Sham sun yi wata suna da wata irin makara mai kariya daga dama da hagu da gaban, kuma ana iya sa wani abu a rufa. Ta ce to a nemo mun. Sai da aka nemo mata ta duba ta gani, in aka saka in aka kai ta wurin yi mata sallah ba za a ga jikinta ba. Ta ce to sai yanzu hankali na ya kwanta. A ranar da za ta rasu kuwa radiyallahu anha, sai da ta kawo shimfiɗa ta yi a tsakar ɗakinta, ta je ta yi wanka, ta gama ta sa tufa, ta ce da duk wanda suke kewaye da ita, wannan wankan na wane ne na bayan mutuwa, ba wanda zai mun bayan na mutu. Wannan kayan da na saka shine likafani na. Tana kwantawa kwa shi kenan Allah karɓar ta ce to sai a ji abin ne. To wanda suke ganin suna son wannan wai su mata, amma su suka sauka daga wannan layin suka lalace. To na tabbatarwa da kowace irin mace ce in kiyama ta tashi muddar tana kan wannan halin da ake ciki, ba za ta ga inda na Fadima da Jalama take ba ma, balle ta je gurinta.